Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A to an ce a Islam da zarar mutum ya musulunta, wato duka sauran laifukan da ya yi wato a baya sai kaga wato duka wai an share masa ya dawo babu. Haka ne, amma ban da laifin gaba, laifin baya ne. A to ni abin da ya dame ni, ko da yayi a ce wato manya-manyan laifuffuka kamar laifuffuka fa manya-manya sosai. A kasa akwai laifuffuka fa da suka gawurta sosai. E girman laifin ko da zina ne ko fyaɗe ko kuma yayi sata ko kuma fashi, saboda a baya yana jahilci ne. A to amma ko akwai hujja akan hakan? E saboda a can baya bai yi imani wato da dokokin Allah wato maɗaukaki da ya turo ba. Wato a lokacin bai san kisa haram ba ne, kuma bai san cewa wato yin fyaɗe shi ma haram ba ne. Ya yi hakan ne wato cikin jahilci, kuma duk abin da mutum yi wato a jahilci Allah yana gafarta musu. Shi sa da zaran wato mutum ya karɓi addinin Islam, duk laifin da ya yi Allah yana yafe mishi domin ya yi ne wato a cikin jahilci. To bayan musuluntansa ya yarda wato cewa Allah ɗaya ne. A lokacin ya yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, da kuwa a baya san bai yarda da haka ba. To kuma kaga da zaran ya karɓi musulunci ya yarda Annabi Muhammadu wato manzon Allah ne, ya yarda kuma wato Allah ɗaya ne, to dole sa ya dinga bin dokokin wato Allah. Duk laifukansa na baya akan yafe masa. To ka gane me zai sa Allah ya riƙe ka da laifin da kai baka yarda da hukunci sada ba? Shi sa aka ce Allah Ar-Rahmanur Rahim ne, shi mai rahama ne. An yafe maka laifukanka na baya, amma yanzu an buɗe maka sabon account. Kuma ayyukanka na da masu kyau ladan su yana nan. Duk laifukanka za a yafe ma ka shiga kuma wato sabon rayuwa. To kana so ka shiga sabon rayuwan? To amma an ce a musulunci za su kasu gida 72, kuma kashi ɗaya ne wato za su je aljanna. A musulunci ɗaya ne, ba gida-gida suka kasu ba. To amma akwai wanda ya gaya na gane kana maganan wato hadisin Annabi Muhammadu wanda aka ce musulunci zai kasu gida 73. To wannan gargaɗi ne akan kar a bi kowace ƙungiya. Sai dai kawai a bi Kur'ani wato da sahihan hadisai. Idan ka bi Kur'ani da sahihan hadisai baka bi kowace ƙungiya ba, to zaka je aljanna. Daga lokacin da aka fara ƙungiya addini, to an fara samun matsala. To abin da ya kamata kai ka karanta Kur'ani kuma ka bi Kur'anin, ka kuma karanta sahihan hadisai, ka bi kuma dokokin sahihan hadisan. Saboda wanda suke bin sahihan hadisai da kuma Kur'ani su ne wa'innan wanda za su je aljanna, amma kar ka bi wanda suka rarrabu. Daga ka fara kokanton bin wannan ƙungiya ko wancan ƙungiya, to ka fara samun hanyar bata. A to me sunan ƙungiyar da ake bin zallan Kur'ani da hadisin? Islam, wato Muslim. A to akwai 'yan shiya, akwai sunna, babu wani shiya, babu wani sunni. To ai ga Kur'ani a nan, ka nuna mu aya ɗaya da ta maganar sunna ko shiya. Na ce ka nuna mun gurin. A to me yasa ake samun kakkasuwa? Na ce me yasa ƙungiya ƙungiya? Suka ga Kur'ani ɗaya, Allah ɗaya, amma kuma suna rarrabuwa. Haka ne, wasu ne daban suke shigo wato da ƙungiya da kuma rarrabuwan. A to me yasa suke hakan? Saboda yanayin tunaninsu. A to su ba musulmai ba ne kenan. To in har ƙungiyar za ta sa su saba ma Kur'ani da hadisi, ba musulmai ba ne. A to ma suna ganin su hakan da suka yi daidai ne. A to shine nace maka sun saba ma dokokin wato addini. Musulmi na ƙwarai yana bin dokokin Kur'ani da hadisi. Saɓanin haka kuma na iya fitar da shi daga addinin ma. Musulmi na ƙwarai yana bin kowace kalma ɗaya na cikin Kur'ani. To Kur'ani ya yi bayani a Suratul An'am sura na 6 a aya na 158 zuwa 159. Aka ce ya kai annabi, duk wanda ke ƙirƙiri ƙungiya addini ba ruwanka da shi. To kaga ashe yin ƙungiya wato haram ne. To ga masu ƙirƙiran ƙungiya gashi haram ne wato a Kur'ani. In aka tambaye ni ni waye, ni musulmi ne. To yanzu in ce ma ni waye? A Muslim. Kur'ani tuni ya ce ku dinga kiran kanku wato musulmai, sama da gurare sama da 20 inda ake kiran mu musulmai musulmai musulmai, ba inda aka ce sunna ko shiya. To iya sunan da addini ya kira mu da shi kenan. To amma kuma wasu suna kira da hakan. To na ce maka ba daga Islam suka samo ba. To wai ke kiro hakan? To sai ka tambaye su ina suka samu hakan, mu dai ba mu faɗin hakan. To amma na san musulmai da faɗin hakan. To na gaya maka babu wannan a cikin Kur'ani. Ka taɓa gani na kira kaina shiya? Kaga a'a, ina kiran kaina kawai musulmi. Kaman ka ce mun wani ya ce 4 a tara da 4 5 ne, to sai ka je ka tambaye shi, saboda ni ka san ban ce maka 4 a tara da 4 5 ba ne, sai ka same shi. A to yanzu na tambaye su sai gashi kuma sun gamsar da ni fa, a suka ban hujjoji. To sai ka ce musu su kawo bayani daga Kur'ani, in fa har kana da ilimi kenan. Ka tambaye su wani ɓangaren Kur'ani ne ce su kira kansu shiya ko sunni, sai su gaya ma. Kaga hanya mafi sauƙi, saboda Kur'ani ne ce a dinga kawo hujja in dai kun kasance ku masu gaskiya ne. Duk wanda ya kawo maka wani magana ka ce a wani shafin Kur'ani ko a wani hadisi. To ko dun darasi da kaga muke a nan, mutane suna da sha'awan taruwa daga addinai daban-daban, ba don wani abu ba saboda muna kawo hujjoji daga littattafansu.
Duk abin da ba hujja wato wahayi ne daga shi ɗan. Amma in na faɗi magana kai ka kawo hujja kuma na tabbatar haka ne, to kaga ma dole in canja ra'ayi. Hakan daidai ne ko ba daidai ba? To shi sa ma ni ce maka nake ka karɓi Islam ba Shi'a ko kuma Sunni ba, saboda gaskiyan kawai shine bin Qur'ani da sahihan hadisai. Allah ya sa ka shirya.